Marubucin saman cewa, "Hi bro, talk about Erik ten Hag. And then I wanted to say something about Newcastle and Arsenal, wasan da suka yi yau. Sannan ina so in ci wani abu akan dan wasa Cristiano Ronaldo. Haka zalika ina so in ci wani abu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, irin performance da ɗan wasa Jeremy Doku yayi wasan da suka yi su da Bournemouth. And then I want to say something about Barcelona too." Wasu batunsu akan yaushe za a kori Erik ten Hag, lissafin sai yana bata Manchester United. Salon mai horarwa babu gamsuwa ciki, sun manta irin ƙoƙarin da ya a kakar da ta gabata. Shi kansa mai horarwa kafin wasan su da Fulham yau ya maganta akan cece kucen da ke yawo. Ya samu salamar raɗaɗin abin da yake faruwa, doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham da ci ɗaya mai ban haushi. Hakan zai ba su ƙwarin gwiwa yin wani abin ku zo mu gani a kofin zakar nahiyar Turai da za a yi wannan satin. Kun san kyakkyawar damar su shine idan suka ci wasan su na wannan satin a kofin zakar nahiyar Turai, sai su sa rai ƙungiyar ka iya fita daga wasannin rukuni ta tsallaka matakin zagaye na 16. Zidane, Julian Nagelsmann har ma da Xavi ana ta alakanta su da ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United. Daga baya Zidane ya fito ya karyata hakan, wasu jaridan kuma sun ce akwai amincewa. Yarjejeniya tsakanin mai shirin mallakar kaso 25 cikin 100 na Manchester United, ina batu akan Sir Jim Ratcliffe, zai iya ba da Xavi dama idan ya mallaki wannan kaso 25 din, mai horarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Babu fa'idar korar Erik ten Hag a wannan gabar, kamar dawo da Manchester United baya ne. Wasu 'yan Manchester United na wannan tsarin, wasu ko suna ganin korarsa shine mafita. A teburin faɗi ra'ayinka zaka ji maganganu kala-kala. Sai mu koma lissafin mutanen O2. Wasan su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, lissafin korar Erik ten Hag babu. Sai ka rasa menene dalili idan kai duba da yadda ƙwallon ta kasance. Mutanen O2 suka ce an cuce su, Arteta ya ce bai ga dalilin ba da wannan ƙwallon ba. Suka yi comparing da ƙwallon Rashford. A lissafin su shine babu dalili idan har ya kasance ƙwallon ɗan wasa Garnacho, wasan su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, aka soke ta sakamakon ƙwallon ta fita. A wasan Arsenal da Newcastle yau aka bada, shin suna cewa menene bambanci? Ba ta yi aikin ta a wannan lokaci, wasu na ganin rashin amfanin ba. Daga wani ɓangaren suna ganin kamar an yi mugunta wa shi dan wasan bayansa Gabriel, ta wani ɓangaren kuma suna cewa offside ne, ba sai ta yanke hukunci a ƙarshe. Ba wannan ne farko ba, ba wannan ne ƙarshe ba, hakan ka iya faruwa a gasar cin kofin Premier. Wasu lokutan sai ka rasa dalilin faɗa. Sai mun haɗu da ku a comment section. Batuna zan yi akan Doku ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Euro miliyan 60 suka ce fano shi a yau, sai wani abin ku zo mu gani. Assist guda huɗu, ƙwallo guda ɗaya, da gare shi aka samar da ƙwallo guda biyar. 6-0 suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth. Doku yayi abin ku. A cikin minti 35 ya yi assist guda biyu, ya samar da ƙwallo guda ɗaya. Wannan ya kasance abin ku zo mu gani. Guardiola ya yi san barka da haka. Ku dawo sai mu kare batun namu akan mai horarwa Erik ten Hag. Lissafin marubucinmu na sama: mataki na takwas a teburin gasar Premier, mataki na uku a rukunin kofin zakarin nahiyar. A wasanni 10 farko na gasar cin kofin Premier, nasarar wasanni guda biyar, faɗuwa wa guda biyar din, babu lissafin kunnen doki. A lissafi nasarar wasanni guda shida bayan doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a yau da ci ɗaya mai ban haushi. An sheƙe su a kofin Carabao Cup, lissafin Erik ten Hag ya kauce. Rashin nasarar wasanni guda biyar daga cikin takwas inda aka buga a filin wasa na Old Trafford a wannan kaka, mutanen Manchester United suna cikin wani hali. Ɓalɓalcewar lissafin Onana, daidaituwar ɗan wasa Harry Maguire, McTominay da kamar ya tafi, yanzu yana cikin rukunin 11 farko. Za dai mu jira mu gani ya za ta kaya da shi mai horarwa Erik ten Hag a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Lissafin korarsa babu kawo yanzu, rumors na ta yawa akan ƙungiyar. Batu akan ɗan wasa Cristiano Ronaldo bashi Sleepy Me ina buƙatar labju. Ɗan wasa ɗan shekara 28 tamkar ɗan shekara 25. Kawo yanzu da ƙwallaye 44 a wannan kakar da muke ciki. Duk da cewa ɗan wasa Haaland, Mbappe har ma da Victor Osimhen suna taka leda a wannan lokaci, amma Ronaldo shine top scorer na wannan kakar da muke ciki da ƙwallaye 40. Mafarin lissafin sa a sabuwar kaka, farawa da kafar dama a Saudi Pro League, top scorer a wannan league din, top assist a wannan league din, wanda ya fi kowa taimakawa wajen cin ƙwallo da yawan kwalakwalai nake batun nawa. Za dai mu jira mu gani ya za ta kaya wa ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Al Nassr. Ba mamaki ka iya samun kyakkyawar damar ɗare saman teburin gasar Saudi Pro League. Haka zalika ɗan wasa Cristiano Ronaldo ka iya tsira da kyautar takalmi na yawan cin kwalakwalai a Saudi Pro League a wannan lokacin shi ke zanzare.